Wani likita ya taɓa gaya mun cewa wani hali da ya gani na wani ƙaramin yaro wanda aka zo da shi yana kuka, yana tsallara ihu, iyayen hankalinsu ya tashi. Da ya tsaya ya duba shi, ya sa aka yi masa wata allura, yaron nan ya nutsu, ya yi bacci. Ya ce farin cikin da ya gani a fuskar iyayen nan, shi kansa yana ƙaunar Allah zai masa wani abu. Ya ce, na daɗe ina yin sallolin rawatib, yanzu na fara aikin asibiti. Wata rana daidai lokacin azahar sai na samu patients da ke buƙatar taimako da yawa, saboda haka sai na yi sallar farilla na bar nafilar. Wata rana ina rama nafilolin idan na koma gida, wata rana kuma bana ramawa, amma sai in yi rawatib ɗin sauran sallolin magariba da isha. Tambayar shine, lokacin da aiki yayi yawa, idan na yi zuhur ɗin ba tare da rawatib ɗin ba, yaushe ya kamata na rama su? Sannan idan ban rama ba ranar, idan ban rama a ranar ba, akwai laifi? Allah ya ba da lada, ya ji kan magabata, amin. Sunanin rawatib, kamar yadda muka ambata, an ce musu rawatib don saboda ana so a lizimce su, kuma idan suka kubce a rama su, kamar yadda yake a mazhaban Imam Ahmad da mazhaban Shafi'i, wanda suka yi riko da sunanin rawatib guda 12. A raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, raka'a biyu bayan maghrib, raka'a biyu bayan isha, raka'a biyu raka'atayil fajr kafin sallar asuba. To mutum yana rama su idan, kamar yadda ya faɗa, wannan barin nafilar da yake yi saboda aiki, saboda patient sun zo, yayi daidai, domin wannan abin zai iya zamantowa ma farilla ta aini a kansa in ya zamanto shine kaɗai zai iya yin wannan. Saboda haka in ma a matsayin ma wannan abin da yake yi, sannan kuma wannan ai shine aikin da aka ɗauke shi, wajibi ne yayi wannan, shi zai gabatar akan aikin nafila. Yin sallar ratiba ɗin a wannan lokaci nafila ne. To sannan kuma ma akwai damar ya rama. To tambayar dama shine yaushe zai rama. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata da yayi baki bai yi sallar ratibar azahar ba raka'a huɗu, sai bayan sallar azahar sai ya sallace su. Shine ya ce ya shagaltu da baki da suka zo, shine yanzu yake aikata su. Bal a hadisin Ummu Salama ma ya rama su ne bayan shi wannan raka'a biyu ne da yake yi, da ya shagaltu ga barin su, ya rama su bayan sallar la'asar. Ya rama su bayan sallar la'asar. To mutum ya rama su bayan sallar azahar, amma bayan sallar la'asar al'aula kada ya rama su, saboda gudun kada ya shiga lokacin hani. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga yin nafila bayan sallar la'asar, saboda kada mutum ya shiga lokacin hani, lokacin da rana take gab da za ta faɗi, lokacin da tsananin hani ya zo akan yin sallah a wannan lokacin, don kada mutum ya yi kama da kafirai waɗanda suke sujada ga rana a wannan lokacin. To shine dama illar da yasa aka karhanta yin sallah bayan sallar la'asar. Saboda haka rama ita ratiba ɗin ta sallah azahar, ya rama ta bayan sallah azahar, kai ya rama ta bayan sallar la'asar, saboda gudun kada ya shiga cikin lokacin hani, saboda kuma umumin karhanci da aka nuna, bal hani ne ma zahiri, amma dai an ɗauke shi akan cewa makruhi ne na yin sallar nafila bayan sallar la'asar. Amma idan rana ta riga ta faɗi, to ita ratibar sallar azahar, sawa'un wanda ake yin ta kafin azahar ɗin ko wanda ake yin ta bayan azahar, lokacin rama ta ya wuce. Kamar rak'atayil fajr ce, idan mutum bai yi ta ba, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar, ya sallace ta tsakanin hudowar rana da lokacin zawal. Kaga mafhumin wannan ya nuna cewa idan dai zawal yayi, to babu lokacin rama rak'atayil fajr ya riga ya wuce. Haka zalika kamar a sallar, wato ratiba ɗin sallar isha, ga waɗanda suka ɗauki cewa raka'a biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan buɗe su na sallar dare, wato a maimakon ratibar sallar isha ce, to ita ma lokacinta iya dare, idan alfijir ya keto, lokacin rama ta ya riga ya wuce. Amma a kula da aiki da mutum yake yi na taimakon jama'a, shine wato a cikin ƙa'ida ce ta shari'a, dukkan abin da amfaninsu yake ƙetare kai kai ya zuwa ga wani, ya fi abin da amfaninsu yake taƙaituwa a kanka. Shi taimaka ma wanda yake cikin buƙata, yake cikin tsanani, amfani ne wanda yake ƙetare kai kai ya zuwa gare shi, domin a cikinsa akwai taimakon ɗan uwanka, akwai yaye masa baƙin ciki, yaye masa damuwa.
Wa man kashafa an muslimin kurbatan kashafa Allahu anhu min kurbatan min kurabi dunya wal akhirah. Wanda duk ya yaye ma musulmi baƙin ciki, Allah zai yaye masa baƙin cikin duniya da na lahira. Wani likita ya taɓa gaya mun cewa wani hali da ya gani na wani ƙaramin yaro wanda aka zo da shi yana kuka, yana tsallara ihu, iyayen hankalinsu ya tashi. Da ya tsaya ya duba shi, ya sa aka yi masa wata allura, yaron nan ya nutsu, ya yi bacci. Ya ce farin cikin da ya gani a fuskar iyayen nan, shi kansa yana ƙaunar Allah zai masa wani abu. Saboda haka a kula da irin wannan abin da yake, ka ƙaddamar da wannan a bisa abin da za ka yi na ibada, wanda amfaninsa ga kanka ne kawai, kai ne kawai za ka amfana da sallah raka'a biyu da ratibar da kai. A abin da sallar farilla, ita sallar farilla, amma ko ita sallar farilla ɗin za ka iya jinkirta ta, domin za ka iya haƙura da samun jam'i domin ka kula da marar lafiya ɗin, saboda za ka iya samun wani jam'i. In ma baka samu wani jam'in ba, kai sallah kai kai kaɗai, saboda wato yayewar baƙin ciki da yayewar tashin hankali, ko ma wani lokaci tsirtar da rayuwa ya fi wannan ibadar wanda yake za ka je kai. Dole ne mu fahimci fiqhul aulawiyat, mu rinka sanya tartibi. Wato kuma ɗaya babban abu da yake taimakon mutum wajen fiqhul aulawiyat shine mutum ya rinka duban Allah, cewa addinin nan fa dan Allah ake yin sa. Rashin duban Allah shine yake sa muke bin san rai. Yanzu kamar yanzu mutane ne suna ta tambaya wai ana bin hanya ta bayan gida a biya wani kuɗi a yi ma mutane hanyar shiga rauda, su biya mutane kuɗi a san ta yadda za a yi a shigar da su ba ta hanyar daidai ba. To ka gani, shiga rauda ɗin nan sunna ne, mustahabbi ne, kyakkyawan aiki ne, amma ka je ka bada rashawa akan neman za ka yi aikin ibada, kaga kenan wannan ibadar ba Allah ka duba ba, ka dubi son ranka ne, ka dubi son ranka ne. To da yawa daga cikin abin da yake cutar mu kenan, mukan dubi son ranmu, abin da muke so mu yi sai mu kaddamar da shi, hatta mu kaddamar da shi a bisa abin da Allah yake so. To ita ko shari'a ta zo ne ta fitar da mu daga da'irar bin son zuciya, ya zamanto mu hana zuciyarmu abin da take so, ni abin da Allah madaukakin sarki yake so. Allah ya mana muwafaka. Wani likita ya taɓa gaya mun cewa wani hali da ya gani na wani ƙaramin yaro wanda aka zo da shi yana kuka, yana tsallara ihu, iyayen hankalinsu ya tashi. Da ya tsaya ya duba shi, ya sa aka yi masa wata allura, yaron nan ya nutsu, ya yi bacci. Ya ce farin cikin da ya gani a fuskar iyayen nan, shi kansa yana ƙaunar Allah zai masa wani abu. Ya ce na daɗe ina yin sallolin rawatib, yanzu na fara aikin asibiti. Wata rana daidai lokacin azahar sai na samu patients da ke buƙatar taimako da yawa, saboda haka sai na yi sallar farilla na bar nafilar. Wata rana ina rama nafilolin idan na koma gida, wata rana kuma bana ramawa, amma sai in yi rawatib ɗin sauran sallolin magariba da isha. Tambayar shine, lokacin da aiki yayi yawa, idan na yi zuhur ɗin ba tare da rawatib ɗin ba, yaushe ya kamata na rama su? Sannan idan ban rama ba ranar, idan ban rama a ranar ba, akwai laifi? Allah ya bada lada, ya ji kan magabata, amin. Eh, sunanin rawatib, kamar yadda muka ambata, an ce musu rawatib don saboda ana so a lizimce su, kuma idan suka kubce a rama su, kamar yadda yake a mazhaban Imam Ahmad da mazhaban Shafi'i, wanda suka yi riko da sunanin rawatib guda 12: a raka'a huɗu kafin azahar, raka'a biyu bayan azahar, raka'a biyu bayan maghrib, raka'a biyu bayan isha, raka'a biyu raka'atayil fajr kafin sallar asuba. To mutum yana rama su idan, kamar yadda ya faɗa, wannan barin nafilar da yake yi saboda aiki, saboda patient sun zo, yayi daidai, domin wannan abin zai iya zamantowa ma farilla ta aini a kansa in ya zamanto shine kaɗai zai iya yin wannan. Saboda haka in ma a matsayin ma wannan abin da yake yi, sannan kuma wannan ai shine aikin da aka ɗauke shi, wajibi ne yayi wannan, shi zai gabatar akan aikin nafila. Yin sallar ratiba ɗin a wannan lokaci nafila ne. To sannan kuma ma akwai damar ya rama. To tambayar dama shine yaushe zai rama. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata da yayi baki bai yi sallar ratibar azhar ba raka'a huɗu, sai bayan sallar azhar sai ya sallace su.
Shine ya ce ya shagaltu da baƙi da suka zo, shine yanzu yake aikata su. Bal a hadisin Ummu Salama ma ya rama su ne bayan shi wannan raka'a biyu ne da yake yi, da ya shagaltu ga barin su, ya rama su bayan sallar la'asar. Ya rama su bayan sallar la'asar. To mutum ya rama su bayan sallar azhar, amma bayan sallar la'asar al'aula kada ya rama su, saboda gudun kada ya shiga lokacin hani. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani ga yin nafila bayan sallar la'asar, saboda kada mutum ya shiga lokacin hani, lokacin da rana take gab da za ta faɗi, lokacin da tsananin hani ya zo akan yin sallah a wannan lokacin, don kada mutum ya yi kama da kafirai waɗanda suke sujada ga rana a wannan lokacin. To shine dama illar da yasa aka karhanta yin sallah bayan sallar la'asar. Saboda haka rama ita ratiba ɗin ta sallah azhar, ya rama ta bayan sallar azhar, kai ya rama ta bayan sallar la'asar, saboda gudun kada ya shiga cikin lokacin hani, saboda kuma umumin karhanci da aka nuna, bal hani ne ma zahiri, amma dai an ɗauke shi akan cewa makruhi ne na yin sallar nafila bayan sallar la'asar. Amma idan rana ta riga ta faɗi, to ita ratibar sallar azhar, sawa'un wanda ake yin ta kafin azhar ɗin ko wanda ake yin ta bayan azhar, lokacin rama ta ya wuce. Kamar rak'atayil fajr ce, idan mutum bai yi ta ba, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar, ya sallace ta tsakanin hudowar rana da lokacin zawal. Kaga mafhumin wannan ya nuna cewa idan dai zawal yayi, to babu lokacin rama rak'atayil fajr ya riga ya wuce. Haka zalika kamar a sallar wato ratiba din sallar isha, ga waɗanda suka ɗauki cewa raka'a biyu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan buɗe su na sallar dare, wato a maimakon ratibar sallar isha ce, to ita ma lokacinta ya dare, idan alfijir ya keto lokacin rama ta ya riga ya wuce. Amma a kula da aiki da mutum yake yi na taimakon jama'a, shine wato a cikin ƙa'ida ce ta shari'a, dukkan abin da amfaninsu yake ƙetare kai kai ya zuwa ga wani, ya fi abin da amfaninsu yake taƙaituwa a kanka. Shi taimaka ma wanda yake cikin buƙata, yake cikin tsanani, amfani ne wanda yake ƙetare kai kai ya zuwa gare shi, domin a cikinsa akwai taimakon ɗan uwanka, akwai yaye masa baƙin ciki, yaye masa damuwa. Wa man kashafa an muslimin kurbatan kashafa Allahu anhu min kurbatan min kurabi dunya wal akhirah. Wanda duk ya yaye ma musulmi baƙin ciki, Allah zai yaye masa baƙin cikin duniya da na lahira. Wani likita ya taɓa gaya mun cewa wani hali da ya gani na wani ƙaramin yaro wanda aka zo da shi yana kuka, yana tsallara ihu, iyayen hankalinsu ya tashi, da ya tsaya ya duba shi, ya sa aka yi masa wata allura, yaron nan ya nutsu, ya yi bacci. Ya ce farin cikin da ya gani a fuskar iyayen nan, shi kansa yana ƙaunar Allah zai masa wani abu. Saboda haka a kula da irin wannan abin da yake, ka ƙaddamar da wannan a bisa abin da za ka yi na ibada, wanda amfaninsa ga kanka ne kawai, kai ne kawai za ka amfana da sallah raka'a biyu da ratibar da kai. A abin da sallar farilla, ita sallar farilla, amma ko ita sallar farilla ɗin za ka iya jinkirta ta, domin za ka iya haƙura da samun jam'i domin ka kula da marar lafiya ɗin, saboda za ka iya samun wani jam'in. In ma baka samu wani jam'in ba, kai sallah kai kai kaɗai, saboda wato yayewar baƙin ciki da yayewar tashin hankali, ko ma wani lokaci tsirtar da rayuwa ya fi wannan ibadar wanda yake za ka je kai. Dole ne mu fahimci fiqhul aulawiyat, mu rinka sanya tartibi. Wato kuma ɗaya babban abu da yake taimakon mutum wajen fiqhul aulawiyat shine mutum ya rinka duban Allah, cewa addinin nan fa dan Allah ake yin sa. Rashin duban Allah shine yake sa muke bin san rai. Yanzu kamar yanzu mutane ne suna ta tambaya wai ana bin hanya ta bayan gida a biya wani kuɗi a yi ma mutane hanyar shiga rauda, su biya mutane kuɗi a san ta yadda za a yi a shigar da su ba ta hanyar daidai ba. To ka gani, shiga rauda ɗin nan sunna ne, mustahabbi ne, kyakkyawan aiki ne, amma ka je ka ba da rashawa akan neman za ka yi aikin ibada, kaga kenan wannan ibadar ba Allah ka duba ba, ka dubi son ranka ne, ka dubi son ranka ne. To da yawa daga cikin abin da yake cutar mu kenan, mukan dubi son ranmu, abin da muke so mu yi sai mu kaddamar da shi, hatta mu kaddamar da shi a bisa abin da Allah yake so.
To ita ko shari'a ta zo ne ta fitar da mu daga da'irar bin son zuciya. Ya zamanto mu hana zuciyarmu abin da take so, ni abin da Allah maɗaukakin sarki yake so. Allah ya mana muwafaqa.